Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Dausayin Alkur'ani, inda a yau muna tare da babban malaminmu a Sheikh Bashir Musa Yunus, wanda aka fi sani da Abu Hisham Almatari. Malam, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
‘Yan uwa masu albarka, za mu tattauna da malam dangane da wasu tambayoyi da muke so malam ya mana bayani akan shi, musamman a ɓangaren Alkur'ani mai girma. Malam, a cikin daƙiƙa 30 za mu so malam ya mana bayani dangane da abin da ya shafi haddan Alkur'ani mai girma.
Na'am. To, a'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa
Dan uwa Malam Abubakar, ina godiya da aka bani wannan dama domin tattaunawa da ni a wannan shiri mai albarka. Allah ya albarkace mu baki ɗaya.
Amin.
Wato haddan Alkur'ani a dunkule, a gurguje, abu ne mai matuƙar mahimmanci, mai daraja, mai kima, wanda darajar shi da kimar shi baya misalantuwa idan muka kalli falalar Alkur'ani da kuma yadda Allah subhanahu wataala ya bayyana mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayyana mana. Shi wannan hadda, abin da ake nufi da shi shine bayan mutum musulmi ya koyi Alkur'ani, ya iya karanta shi, to ana so kuma abin da ya karanta shi ɗin nan ya zama ya zaunar da shi a cikin zuciyarsa ta yadda zai iya karanta shi a duk lokacin da ya buƙace shi. Shin a cikin sallah ne ko a wajen sallah? To hakan baya samuwa sai an bi wasu matakai waɗanda suke taimakawa akan haka. Daga ciki na san dai kilan akwai tambayoyin da malam zai mu akan waɗannan matakai, amma dai mutum ba zai zauna shi kaɗai ya ce zai koyi Alkur'ani ba, dole sai ya sami wanda zai sa shi a hanya a wurin yi mai bayanin hanyoyin da zai bi domin ya samu cin nasara akan wannan abin da ya shafi Alkur'ani.
Akan wakalla, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Lalle bayani akan Alkur'ani mai girma, musamman akan hadda, ya fara fitowa. To amma akwai tambaya ta farko da nake so malam ya mana fashin baki akan ta.
Na'am.
Shine menene ake nufi da haddan Alkur'ani?
To abin da ake nufi da haddan Alkur'ani shine ka karanta shi a karance, sannan kuma wannan abin da ka karanta shi kai ƙoƙarin zaunar da shi a cikin zuciyarka. Kai ƙoƙarin mene?
Ka zaunar da shi.
Zaunar da shi a cikin zuciyarka. Wanda hakan kuma ya haɗa da iya dukkan wasu ayoyi da wasu harfa da wasu kalmomi da ke cikin Alkur'ani. Sannan haddan Alkur'ani na nufin bawa ko kuma musulmi mai koyon karatun Qur'ani ya nesantar da kanshi daga dukkan wani kuskure da za a iya samu yayin karanta Alkur'ani, wanda za ka ga wanda bai koye shi ba, in yana karanta haka ji kurakurai. To shi wanda yake ya koye shi kuma ya haddace shi, to ana so a ji wa'annan kurakuran ya nisanta daga gare su, kuma su ma sun nisanta daga gare shi. Wannan bayanin a taƙaice abin da ake nufi da hadda Alkur'ani kenan.
Na'am, akramakallah, tambaya ta biyu shine menene muhimmancin haddan Alkur'ani?
To, muhimmancin haddan Alkur'ani baya da iyaka, wato suna da yawa, wanda idan an samu malamai za su yi mana bayani gamsassu, za ka ga abin ya ƙara fitowa fili. Amma a taƙaice, in muka kalli musulman duniya a yanzu, da muka kalli mahaddata Alkur'ani da ke cikinsu, za mu ga lalle akwai buƙatuwa sosai, kuma haddan Alkur'ani na da mahimmanci sosai, musamman a irin wannan zamani. In so samu ne a kowane gida a samu mahaddacin Alkur'ani, wanda kuma a yanzu ba haka ba ne. To lalle Alkur'ani na da mahimmanci sosai ta yadda zai taimaka ma musulmi a duk inda yake a matsayin shi na musulmi, duk ɓangaren da yake, to wannan haddan Alkur'ani da yayi zai taimaka mishi a nan duniya ma kenan, ballantana kuma a lahira insha Allahu abin ba a magana ma.
Wato malam yana nufin a duk lokacin da aka samu mutum ya haddace Alkur'ani mai girma, sauran wasu abubuwa da yake yi zai kasance zai riƙa samun su da sauƙi kenan?
Na'am. Ƙwarai da gaske. Za ka ga wanda ya haddace Alkur'ani a rayuwar shi ta duniya, a al'amuran shi za su zama sun bambanta da wanda bai haddace Alkur'ani ba. Za a iya samun shin a kasuwa yake, a ofis yake, Ma'aikacin abu kaza ne, to duk inda yake aiki za ga ya bambanta da ɗan uwan shi wanda ba mahaddacin Alƙur'ani ba. Za a same shi da gaskiya, za a same shi da amana, za a same shi da haƙuri, za a same shi da juriya. Waɗannan halaye ne da ɗabi'u na Alƙur'ani wanda ya koye su musamman a lokacin da yake wannan hadda na Alƙur'ani.
Masha Allah, akramakallah, lallai bayani ya fito fili. Zan so malam ya yi mana bayani a taƙaice a ina wannan makaranta take.
Okay, masha Allah. To wannan makaranta tana garin Kaduna, a nan Najeriya, nan Kinkinau, layin Matari Road da ke Kinkinau insha Allah.
Masha Allah.
Da an zo insha Allah za a tuntuɓe mu kuma za a kawo mutum har makaranta insha Allah.
Masha Allah. Akramakallah, jazakumullahu khairan. Musamman mu ma da muke nesa, za mu so mu shiga cikin wannan makaranta in Allah ya yarda, domin ma mu ƙara faɗaɗa ilimi na abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu.
Ba matsala, Insha Allah muna maraba da ku, sannan muna maraba da kowa da kowa insha Allah ta'ala.
A kan makalla, duba da yanayi na lokaci ya ɗan ja, to amma a ƙarshe za mu so malam ya yi mana karatu ko da dai aya 3 ne, abin da ya sawwaka insha Allah.
To, alhamdulillah.
Allahu khairan. Zan so malam ya yi ma ɗalibai nasiha, musamman mahaddatan Alƙur'ani wanda suka kammala. So da dama akan samu ɗalibai sun haddace Alƙur'ani, to amma kuma a ƙarshe ka ga sun koma wani hali daban wanda ba hali ne na mahaddacin Alƙur'ani ba, ko kuma kaga sun saki Alƙur'anin gaba ɗaya.
Haka. To abinda zan yi ma kaina nasiha da sauran ƴan uwana ma'abota Alƙur'ani, san cewa wannan abin da Allah subhanahu wataala ya ba su abu ne mai daraja mai kima. Shi ko abu mai daraja mai kima ana riƙe shi ne, ana kula da shi ne, ana ba shi kulawa ne a koda yaushe. Kamar yadda muka sani dangane da abin da ya shafi muraja, shi wannan Alƙur'ani kamar tsuntsu ne. A lokacin da ka je ka kama tsuntsu ka sa shi a keji, to kullum yana neman hanya ne da zai fita. Saboda haka da ya samu hanya ba zai jira ka ba, zai wuce ne. To wannan hanyar ita ce rashin muraja'a. Dole ne ɗalibi mahaddacin Alƙur'ani to ya tabbatar da ya sa ma kanshi, ya lazumta ma kanshi yin muraja'a a koda yaushe. Kullum ya tsara ma kanshi ga abin da zai karanta, ta yadda zai ba shi dama duk bayan sati ya sauka, ko bayan kwana 3 ya sauka, ko ma abin da ya faka. Wannan ba zai samu ba sai shi ya tsara ma kanshi a haka. Shi ne zai samu dacewa akan haka. Amma da zaran kana barin lokaci yana wuce ma, ina da uzuri kaza, ina da uzuri kaza, ban da lokaci, to ka tabbatar yanayin yanda ka ba Alƙur'ani kai nesa da shi, to shi ma tabbas zai yi nesa da kai. Kuma ina ƙara jan hankalinmu mu rinƙa sanya karatunmu a cikin ayyukanmu, hakan ma zai taimaka mana a rayuwarmu a nan duniya da kuma rayuwarmu na lahira. Sannan zai ƙara tabbatar mana da haddan da muka yi insha Allah. Sannan ina ƙara jan hankali ga sauran ƴan uwana mahaddata waɗanda sun haddace Alƙur'ani amma kuma ba tare da sun samu ilimin tajwidi wurin lokacin da suke hadda ba, to da su dage su je su tuntuɓi malamai na kusa da su domin su ga sun inganta karatunsu, domin su samu ladan da ake samu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani yana da lada 10. Kaga ba za ka samu lada 10 ba sai ka karanta shi irin yadda manzo Allah ya karanta, ba irin yadda kake so ko irin yadda ka gani ana yi ba. A dole sai ka koyi, ka
Sai ka bi yadda dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi,
sannan za ka samu wannan lada. To ina jan hankali gare ni da kuma sauran ƴan uwana mahaddata Alƙur'ani masu irin wannan sifofin, da fatan za a haɗu gaba ɗaya a gyara domin a gudu tare a tsira tare insha Allah.
Jazakumullahu khairan. Bayani ya fito fili. A ƙarshe dai, akan makalla, shin akwai wani